حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
صبرا يا أهل السنة صبرا، ها هو نبيكم يصفكم فيما رواه الشيخان عن معاوية قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس. وقال الجبار المنتقم العزيز العلي: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ishiryar da shi babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ya ku ‘yan uwa musulmi, ku sani ita ƙarya a kowane zamani, a kowane lokaci, a kuma kowane bigire tana tanadar rundunarta, tana zaburar da rundunarta, ba don komai ba sai don ta yaƙi gaskiya. Haka abin yake a da, haka yake a yanzu, kuma haka zai kasance gobe ma. Ƙarya da ɓata ba sa ɗaga ƙafa wajen zage dantse, wajen lallai sai sun bice hasken gaskiya. Suna amfani da kowane makami da ya so hannunsu, ba tare da ɗaga ƙafa ba, ba tare da mutuntawa ba, ba tare da adalci a cikin yaƙi ba. Su dai burin ƙarya da wato ainihin ma'abotanta kaɗai shine su murƙushe gaskiya, sasi ta yaƙar gaskiya, kamar yadda ƙur'ani yake ba mu labari yanda gwagwarmaya take ta gabata, kuma haka yanzu za ta ci gaba da gudana, kuma haka bayan mu za a ci gaba da gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah yake gaya wa manzon Allah lokacin da ya turo shi, shi kaɗai ne ya yi imani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tura shi ya je ya kira duniya zuwa ga imani ga Allah. Shi kaɗai ne a lokacin akan daidai. Da ana lissafa yawan ku shine ike nuna kuna kan daidai, da lokacin da annabi ya zo shi kaɗai sai a ce ba za a karɓi sakamakon ba saboda ba shi da yawa. Amma shi kaɗai ya zo kuma ya fara kira zuwa ga gaskiya, kuma wannan kira zuwa ga gaskiyan ya jawo maɓarnata hankalinsu ya tashi, aka ringa cewa yana raba zumunci, aka ce Muhammadu ya zo da sabon addini, aka ce Muhammadu maƙaryaci ne, aka ce Muhammadu mahaukaci ne, aka ce Muhammadu matsafi ne. Haka maƙaryata suke amfani da duk makamin da ya zo hannunsu, da ƙarya da sharri da ƙage, har sai da ta kai aka nemi rayuwar manzon Allah. Allah ice wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna ya Muhammadu lokacin da suke shirya maka makirci waɗanda suka kafirce wa da'awarka. Kana cewa ayi gabas suna yin yamma, kana cewa a zauna suna cewa a miƙe, kana cewa eh suna cewa a'a.
Ka tuna lokacin da irin waɗannan mutane yamkuru bika allazina kafaru suka dinga ƙulla maka makirci, suka yi mitin a Darun Nadwa, suka ce a yi wa Muhammadu ɗayan uku. Allah ice li yuthbituka, ko ku kama Muhammadu ku yi masa ɗaurin rai da rai, aw yaqtuluka, suka ce ko a kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga gari. Ka tuna wannan gwagwarmaya ya Muhammadu. Allah ice wa yamkuruna wa yamkurullahu, suna ƙulla makirci, Allah yana shirya nasa makircin, wallahu khairul makirina, Allah shine mafi alkhairin duk wanda zai ƙulla makirci, saboda Allah baya farar da makirci sai dai ya ƙulla wa makirai makirci dan ya warware makircin makirai. Shi isa wallahu khairul makirina, Allah shine mafi alkhairin masu makirci, saboda makircinsa na yaƙar makirci ne subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, haka annabi aka yi ta gwagwarmaya, aka yi declaring a nemo shi a mace ko a raye, dole ya bar gari. Aka yi ta gwagwarmaya sallallahu alaihi wasallam. Ya ku taron musulmi, ku sani gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya ba wani abu ne da aka fara shi yau ba, abu ne wanda yake dama can yana nan a cikin tarihi. Tunda Allah ya halicci Annabi Adamu yana busa masa rai da ya umarci mala'iku su je su yi masa sujada, daga nan aka fara gwagwarmaya, aka fara rikici tsakanin wato ainihin ƙarya da gaskiya. Iblis shedan ya yi masa wato ainihin hassada, ya yi alkawarin sai ya ɓatar da Annabi Adamu, kuma sai ya ɓatar da ‘ya'yan Annabi Adamu. Tun daga nan aka fara gwagwarmaya. Iblis ya rantsuwa, ice fa bi izzatika, ina rantsuwa da buwayarka ya mahalicinmu, la'ughwiyannahum ajma'in. Ice wallahi sai na batar da su baki ɗayansu, in ji shedan. Gwagwarmaya kenan malam tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka za a yi ta bugawa, kuma a cikin mutane da aljanu shedan yana da rinduna da yake amfani da ita yana yaƙar wato ainihin gaskiya. Ya ku bayin Allah masu girma, ayoyi da suke ba mu labari cikin gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya suna nan da yawa a cikin Ƙur'ani. Allah ya yi bayani yanda wato ainihin a'a mushrikai, kafirai, Ahlul kitabi suka ringa wato ainihin fada da wato ainihin manzanni. Haka kuma masu bautar gumaka da kowane maɓarnaci suka ringa fada da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Allah ya ce ba ma turo 'yan aike face aikinsu shine su yi gargaɗi ga wanda ya fanɗare musu, su yi bushara ga wanda ya imani da Allah. Aikin manzanni shine gwagwarmaya wajen kiran mutane zuwa ga abin da shine daidai, ko da wannan abin ba zai wa mutanen daɗi ba. Ka san daga rashin hankali da muke rayuwa a cikinsa yanzu, sai a ce eh wani an yadda abin da kake faɗa gaskiya ne, amma yana haifar da cece kuce, yana haifar da rigima, kai shiru mana. Wannan baƙin jahilci ne da rashin sanin Allah da rashin sanin aikin annabawa da manzanni. Wata rana Imam Abu Huraira ikarantar da ɗalibansa hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce kada ɗayanku ya hana maƙocinsa jingina azararsa a jikin gidansa. Kana da maƙoci ba shi da katanga, katangar ka ce ga ta nan, sai ya zo zai yi rumfa ta cikin gida, sai zai ɗora azararsa a kan garinka. Annabi ya ce kar ka hana shi. Sai na Abu Hurairah da ya karantar da su wannan hadisin sai ya ga su sun kuyi da kai, an dai ce annabi ne ya ce, ba za su ce a'a ba, amma abin bai musu daɗi ba. Ice kai, ya na gan ku ba kwa jin daɗin wannan hadisi? Ice wallahi duk kuna so ko ba kwa so sai na ɗau wannan hadisi na daki ƙirjinku da shi. Saƙon manzon Allah ne, wallahi sai na gaya muku, in ji Sayyidina Abu Hurairah.
Su Sayyidina Umar kuwa da bulalarsa ike zaga gari a matsayinsa na shugaba. Yana ganin ka ka fanɗarewa hanyar Allah, jikinka zai gaya maka. Yaushe ne saboda mutane za su yi cece kuce ake shiru a ƙi faɗar gaskiya? Za a faɗi gaskiya ko da an faɗe ta wani zai kumbura ya bindiga dam ya fashe, za a faɗe ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina, suna masu bishara ne ga wanda ya bi Allah, wa munzirina, suna gargaɗi ga wanda ya fanɗare wa Allah. Allah ya ce wa yujadilu allazina kafaru bihil batili liyudhidu bihil haqq. Su kuwa batattu, fanɗararru, maƙaryata suna jayayya da wannan gaskiya ne da annabawa suka zo da shi, da manzanni suka zo da shi, saboda me? Liyudhidu bihi alhaqqa, saboda su murƙushe gaskiya, ba sa son gaskiya. Kaga Allah yana gaya mana manzanni da malamai, al'ulama warasatul anbiya, suna isar da saƙon Allah ne ta hanyar yin gargaɗi ga wanda ya fanɗare wa Allah, ya fanɗare wa manzan Allah, ta hanyar yin bushara ga wanda ya wa Allah da manzan Allah ɗa'a. Su kuwa maɓarnata, su kuma suna yaƙar wannan gaskiya wadda manzanni suka zo da ita. Saboda me Allah ice liyudhidu bihil haqqa? Saboda su murƙushe gaskiya da wannan ƙaryar da suke zuwa da ita. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki ice zalika bi annal ladhina kafaru taba'ul batila. Ka koma suratu Muhammad, Allah ya fara aya ɗaya i bayanin makomar kafirai, ya gangaro ta biyu i bayanin sakamakon muminai, sai ce to wannan sakamakon da muminai suka samu da kuma matsayin da aka yi ma bayani na kafirai shine zalika, wannan hakan ya kasance ne bi annal ladhina kafaru taba'ul batila, saboda kafirai sun buɓata, sun bi ƙarya, an gaya musu koyarwar manzon Allah sun ƙibi, sun bi wani abu na daban, shi isa suka tsinci kansu a wancan sakamako. Allah ice wa annal ladhina amanu taba'ul haqqa, su kuma waɗanda suka yi imani saboda sun bi gaskiya ne. Ashe har abada akwai gaskiya, akwai ƙarya, akwai masu bin gaskiya, akwai masu bin kuma ƙarya. Sannan masu bin gaskiya za su yi ƙoƙarin kare gaskiyarsu, maɓarnata ma za su yi ƙoƙarin kare ƙaryarsu. To dole za a yi ta gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari, ya ce za wa annal ladhina amanu taba'ul haqqa min rabbihim. Allah ice kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka ne Allah ike bugawa mutane misali, yake musu bayani na makomar batattu da kuma makomar wa'anda suka bi Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa waɗannan ayoyi da wasu ma suna yi mana bayani na yadda tarihi ya gudana a cikin gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Suna mana bayani cewa ita gwagwarmaya wani abu ne tabbatacce tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ku bayin Allah masu girma, tankaɗeɗeniya ake, wannan ya dangaja wannan, wannan ya dangaja wannan, tsakanin alkhairi da sharri, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin shirka da tauhidi, tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka yake gudana a tarihi. Lokacin da shirka ta yi ƙarfi, za ta kawar da tauhidi. Idan tauhidi ya yi ƙarfi, lallai zai kawar da shirka. Lokacin da sunna ta yi ƙarfi, za ta murƙushe Wato ainihin bid'a. Idan bid'a ta yi ƙarfi, za ta tankaɗe sunna. Wal aqibatu lil muttaqin. Duk yanda aka buka aka je aka dawo, ƙarshe wanda zai yi nasara shine wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya wa manzon Allah da'a, wanda yake yin sahihin addini wanda manzon Allah ya zo da shi. Ko ana muzuru ana shaho, ko ana dakawa a turmi, ko ana ruwan bama bamai, addinin Allah sai ya ɗaukaka. Allah ya turo manzansa ne litakuna kalimatullahi hiyal uliya, saboda kalmar Allah, kalmar la ilaha illallah ta zama ita ce maɗaukakiya. Ya ku bayin Allah masu girma, za a ci gaba da bugawa, amma a ƙarshe tabbas gaskiya za ta yi nasara. Gwagwarmaya ce da ba ta ƙarewa. Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta mana mushrikai na Ahlul kitabi, yanda suke yaƙar wannan addini. Allah ice wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su ci gaba da zage dantse, za su ci gaba da mai da hankali. Yuqatilunakum, suna yaƙar ku ta ciki ta waje, da makamai da ƙwaƙwale da rubutu da maganganu da kuɗaɗe da talauci, za su yaƙe ku ta ko'ina. Allah ice ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta ya ruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun fitar da ku daga addininku idan suka samu dama. Ishara Allah yake ma a nan wajen, idan kuka yi sakaci, kuka ɗaga ƙafa, kuka daina bawa gaskiya kariya, to za su samu dama a kanku. Idan suka samu dama a kanku kuma za su fidda ku ne daga addinin Allah, za su fidda ku ne daga kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani waje Allah yake cewa walan tarda ankal yahudu, kaga Yahudawa da kake gani ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa burge ka ba, in ji Allah. Walan nasara, haka kuma kiristoci su ma ba za ka taɓa burge su ba, kuma ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi a millatahum, har sai ka fita daga addininka ka bi nasu. Maganar wani wai ka je ku haɗa kai a wani maja, a yi wani haɗin kai na interfaith, a yi kaza a yi kaza, duk ƙarya ne. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Saboda haka dole in ka ga arne ya yadda da kai, to ka bar addininka, ko ka sani ko baka sani ba, ka bar addininka ka shiga nasa. Ko kuma shi ya bar addininsa ya taho naka sai ku haɗu. Amma yana arnansa, yana bayahude, yana kiristansa, ko ya ce ma ya yadda da kai, ƙarya ike. In kuma kai mahaukaci ne, ka ƙaryata Allah ka yarda da shi. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, kwata-kwata ba za su taɓa yadda da kai ba Yahudawa da nasara, hatta tattabi a millatahum. Almillatu addinu, har sai ka bi addininsu. Manzo Allah bai ce har sai ka bi ɗabi'arsu ba. Manzo Allah bai ce, Allah bai ce har sai ka rayu yanda suke rayuwa ba, ko ka rayu irin yanda suke rayuwa, ko kun bar matanku suna tsirara, ko kun yi kaza. In dai kuna cewa ku musulmi ne, to ba za su yarda da ku ba, in ji Allah. Sai in ka zama arni, ka fita daga addininka. Kenan za mu iya amfani da wannan ayar kai tsaye, in muka ga arna suna son wani sun yarda da shi, za mu ce to wane ya yi ridda. Don kuwa Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Alamar kana da imani a ga arna ba sa son ka, alamar kana kan gaskiya a ga mabarnata ba sa son ka, alamar kai Ahlus sunna ne na gari a ga yan bid'a sun tsane ka, suna zagin ka, suna yi ma hujumi, suna maka sharri. Amma ɗan bid'a ya ce a wane babu ruwansa, to wallahi ku sa shi gabas ku yi makabbara huɗu ya mutu mushe. In dai kana kan gaskiya, dole maɓarnata su faɗa da kai. Ba magana ce ta wai kana da usulubi, kana da tattausawa, kai ka iya magana, ba haka ba ne ba. Kafin manzon Allah iya magana ne Sun yi faɗa da shi ko ba su yi faɗa da shi ba? Sun kore shi daga gari ko ba su kore shi ba? Sun nemi su kashe shi ko ba su nemi su kashe shi ba? Sun samar guba a abinci ya ci ko ba su sa masa ba? Duk sun yi masa, sun yi masa tsafi, sun tare masa hanya, sun kashe masa sahabbai, sun zubar mar da jini. Shi ma rashin usulubi ne? Annabi bai da usulubi? Tsabar zafi ne da shi, saboda yana da zafi shi yasa suka yi mar haka. Kawai duk sanyinka idan kankara ce kai, matuƙar za ka kare gaskiya to sai ka yi faɗa da maɓarnata. Matuƙar za ka kare tauhidi za ka yi rigima da mushrikai. Matuƙar za ka kare sunnar Manzon Allah za ka yi rigima da ‘yan bid'a. Matuƙar za ka kawo alkhairi za ka yi rigima da wanda suke neman sharri. Haka abin yake. Haka abin yake. Allah ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammadu, inna hudallahi huwal huda. Shiriyar Allah fa ita ce shiriya, duk shiriyar da ba ta Allah ba bata ce. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya abu ne da ɗaɗɗe tsakanin wa'anda suke kaɗaita Allah da bauta da kuma waɗanda suke haɗa shi da kishiya, tsakanin mushrikai da musulmi, tsakanin musulmi na gaskiya da taɓaɓɓun kafirai, tsakanin Ahlus sunnati wal jama'a da ‘yan bid'a batattu masu ɓatarwa. Rigima ce, gwagwarmaya ce tsakaninsu har abada, tun daga jiya haka za a yi ta yi yau, kuma haka za mu mutu mu bar ‘ya'ya da jikoki su ɗora. Ba za a daina ba, saboda dole gaskiya ta motsa, kuma ƙarya tana nan tana yunƙurin yaƙatta. Allah ice idza zukirallahu, irin waɗannan mutane waɗanda suke maɓarnata, waɗanda kai suke kan hanyar gaskiya, muminai na gaskiya, idza zukirallahu wajilat qulubuhum. Idan aka ambaci Allah, aka girmama Allah, aka ba wa manzan Allah matsayinsa na manzan Allah, ba a kai shi matsayin Allah ba, kuma ba a sauko da shi matsayin gama garin mutane ba, aka daidaita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan matsayinsa, aka ba wa Allah matsayinsa, aka girmama Allah, aka ambaci Allah, mumini na gaskiya, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa, girman Allah ya ratsa zukata. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, aka rangada musu Qur'ani, sai imani ya hauhawa a cikin zukatansu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ice wa ala rabbihim yatawakkalun. Irin waɗannan zaka tarar da su ga ubangijinsu ne suke dogaro. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu suke dogaro ba da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da ubangijinsu suke dogaro ba da mala'ika Jibrilu ba, da ubangijinsu suke dogaro ba da shehunsu ba, da ubangijinsu suke dogaro ba da malamansu ba, da ubangijinsu suke dogaro ba da dabararsu ba, da ubangijinsu suke dogaro ba da tsubbu ba, da babu ba sa dogaro da komai, ba sa dogaro da kowa. Muminai na gari sai da ubangijinsu. Allah ice wa ala rabbihim yatawakkalu. Dogaransu yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Sau nawa nawa ne manzon Allah yake faɗa da kansa, la haula wala quwwata illa billah. Babu wani abun babu wata dabara, babu wani abun dogaro in ba Allah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Abdullahi ɗan Abbas a bayan dabba ya goya shi, ya ce ya kai wannan yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi. A ciki sai ice wa izasta'anta, idan ka tashi neman taimako, in ka tashi neman agaji, in kana neman inda za ka dogara, fasta'in billah, ka dogara da Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ni da na ce ba a roƙon manzan Allah Ba a neman agajin manzan Allah, ba a dogaro da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana dogaro ne da Allah, ana neman agajin Allah ne, ana neman tsarin Allah ne, ana neman kaza a gurin Allah ne. Ashe ni nake kan koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ne zan tashi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya saba wannan ko ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne fa a rubuce raɗa-raɗa a cikin Ƙur'ani, ga guri ɗaya a gabanmu, wa ala rabbihim yatawakkalu. Almanzan Allah ice la malja'a wala manja minka illa ilaika ya Allah. Almanzan Allah ice babu mafaka, babu matsera in wata fituna ta zo, ba inda za ku gudu ku samu kuɓuta sai zuwa gare ka ya Allah, in ji manzan Allah. A filin Badr, manzan Allah igan su 317, ga sojoji 1000 a gabansu za su yaƙe su. Annabi ya ɗaga hannu sama yana addu'a, yana roƙon wa? Ina roƙon manfis sama, wanda yake sama shine Allah. Yana ce da shi Allahumma an jizli ma wa'attali, Allah ka cika min alƙawarin da kai mun na nasara. Ashe waye yake kawo nasara? Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah ice waye yake amsa kiran mai kira lokacin da yake cikin kunci? Waye yake mayar da ku mamaya a ban ƙasa? Wa yake wannan aikin? Sai Allah ice a ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta ne in ba Allah ba? Bi ma'ana shi kaɗai ne yake yi subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, mumine na gari, haka Allah ya siffanta su, idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waɗanda suke kuwa fanɗararru, waɗanda suka kaucewa hanyar Allah, wanda suke ‘yan bid'a, Allah ya ba mu labarinsu. Idan ka ce abu Allah shi, a roƙi Allah shi kaɗai, kai irin waɗannan maganganu da na gama yi yanzu, sai hankalinsu ya tashi, zuciyarsu ta raurawa. Don me za a ce Allah shi kaɗai? Don me za a ce a kira Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da manzon Allah ba? Don me za a ce a kira Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da shehuwa na ba? Allah ice wa idza zukira Allahu wahdahu, amma idan aka kira Allah shi kaɗai, Allah ice ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Sai rai ya ɓaci, zuciya ta tugunzuma ta waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ko da sun ce sun yi ƙarya suke. Ana ce ma ba a roƙon manzan Allah, ba a neman agajin manzan Allah cikin abin da Allah kaɗai yake iya yi. Ba a neman ɗaukin manzan Allah ba cikin abin da Allah kaɗai yake kawo ɗauki. Ba a dogaro da manzan Allah da Allah kaɗai ake dogaro, ranka yana ɓaci, to Allah ya ba da labaru. Wa idza zukira Allah wahdahu, in aka ambaci Allah aka ce Allah shi kaɗai, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Sai zuciya rai ya ɓaci, ya dugunzuma, ya hargitsa, ransu ya hargitsa, zuciyarsu ta hargitsa saboda an ce Allah shi kaɗai. Allah ya ce wa idza zukira alladhina min dunihi, amma idan aka roƙi wani wanda ba Allah ba, wani wanda yake ƙasan Allah, hum yastabshirun, lokacin sai kaga suna jin daɗi, eh yanzu an yi daidai. Shi isa idan ni na ce ba za a roƙi kowa ba sai Allah, ba za a nemi agajin kowa ba sai Allah, ba za a yi kaza ba sai a gurin Allah, sai ran wani ya ɓaci. Amma a gefe guda wani yana cewa kada ka kira Allah, ka kira shehuwa ne, amma ransa bai ɓaci ba a can wajen. Wani ya je gindin kabari yana ta roƙon na kabarin, ransa bai ɓaci ba a can wajen, daɗi ya jima an girmama shehunsa.
Amma a nan ransa ya ɓaci. Shine labarin da bayanin da Allah yake mana. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce amma a gefe guda kuma wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Ya ku bayin Allah masu girma, Ahlus sunnati wal jama'a su ne haƙiƙanin masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ilimi, waɗanda suke da tarnaƙi da dabaibayi, tarnaƙi da dabaibayi na ƙur'ani da sunna ingantacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunnati wal jama'a su ne makamin da Allah yake amfani da shi wajen bawa wannan addini kariya daga maɓarnata masu shigo da abin da babu shi a cikin wannan addini, ‘yan bid'a waɗanda suka jirkita addinin, suka ƙaro abin da babu a ciki, suka rage abin da yana ciki. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma za mu ba wa Qur'anin kariya. Kana tunanin Allah ne zai sauko daga sama da shi da su Jibrilu ya zo ya kare Qur'ani? A'a, zai tashi wasu mazaje ne waɗanda la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. In ka yabe su ba dan ka yabe su suka yi ba, idan ka zage su ba dan kai suka yi ba, babu ruwansu da kai. Kai a cikin irin waɗannan mazaje ma Allah ita shi zarata irin su Imam Ibn Hazm, wanda ya ce na sani cewa zagi ba shi da daɗi, babu wanda zai so a zage ni, a zage shi, ice amma ni da ka yabe ni gara ka zage ni, inji Imam Ibn Hazm. Ice idan ka yabe ni, ko dai na yi wannan aikin sai na ji daɗi, sai aiki na ya lalace, ka sa ni na yi riya, na ji daɗi an yaba. Ko kuma ban yi aikin ba, ka yabe ni, na ji daɗi, an yi ƙarya na goyi bayanta na ji daɗi. Ice amma in ka zage ni, sai in duba abin da ka zage ni saboda shi. Idan na yi wannan laifin na cancanci zagi, da ka zage ni kamar ka faɗakar da ni sai in gyara. Ice idan kuma ban yi wannan laifi ba ka zage ni, ka rage min zunubi, riba biyu. Wa'anda la ya khafuna laumata la'im kenan. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan ne yasa batattu maɓarnata har abada suke yaƙar waɗanda suke kan gaskiya da kowane makami suka riƙa a hannunsu. Allah ice wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa. Haka abin yake, duk wani annabi da manzo sai da muka haɗa shi da maƙiya, abokan gaba masu faɗa da shi, inji Allah. Su waye? Allah ice shayatinal insi wal jinni, shedanin mutane da na aljanu, kuma suna aiki tare. Allah ice yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sashin su yana wa sashi wahayi na ƙarya, a buga wayoyi, ai kusa DSS su kama shi, ku tura masa yara su ƙona gidansa da masallacinsa da baburinsa da laibirarinsa, ku tare masa hanya a sare shi, duk babu wanda ba sa yi kuma ba wanda ba su ba. Ku kashe shi kawai, shi ma sun yi kisa. Babu abinda wanda suke tafiya akan gaskiya, waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah ba su gani ba. To ku haka Allah ya faɗa dama, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Ya kai dan gwagwarmaya, ya kai wannan annabi, ya kai wannan malami da suka takura ma, ya Sheikh Lawan Triumph, ka yi haƙuri, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Da Ubangijinka ya so, da ba su aikata ma haka ba, da ya yi su shiryayyu gaba ɗayansu. Amma fadharhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su da abin da suke ƙirƙira na ƙarya, suna danganta ma, suna maka shari. Ya ku bayan Allah masu girma, wannan bayani da ya gabata bayani ne da yake bayanin haƙiƙar gwagwarmaya tsakanin Ahlus sunnati wal jama'a da 'yan bid'a masu ƙetare iyaka a cikin addini. Bayani ne wanda yake yayi labule dangane da ƙarya da da'awa da suke yi Irin waɗannan ɓatattu kamar 'yan ɗariƙar Tijaniya, waɗanda suka riƙi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wata kafa da za su ringa sukan ahlus sunnati wal jama'a da ita. Da an yi magana sai su ce ahlus sunna ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun riƙi wannan a matsayin wani makami wanda a haƙiƙanin zance ga wanda yake da hankali, ba sai in yana da ilimi ba, in yana bibiya zai gane wa yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsu da ahlus sunna. A cikin suwaye? A yanzu yanzu in ka je ka duba online a social media za ka samu kilif ɗin. A cikinmu ne ko a cikinsu aka samu wanda ya ce dududu sallar Muhammadin ma ta shekara nawa yau? Ta shekara 23 kawai fa yayi, ni kuma ta shekara 70 da kaza ne. Dududu mutum nawa ya shigar musulunci, ni fa mutum kaza ne suka shiga musulunci a hannuna. A cikinmu aka samu wannan ko a cikinsu? A cikin suwaye aka samu wanda ya ce da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan akan shehuwa na sai mun taka wuyansa? A cikin suwaye? A cikin suwaye aka samu wanda ya ce manzon Allah hankaka ne, yana nan yana rayuwarsa har yanzu a Zaria, amma ko inkari ba su yi masa ba? A cikin suwaye aka samu wanda ya ce kun ga saman nan duk girman ta kan manzon Allah? A cikin suwaye? A cikin suwaye ake samun ‘'ya'yansu su fito maza, ‘'yan mata da samari suna tafi a hanya suna gwatso, tana tura duwawunta yana tura mata gabansa? A cikin suwaye? Suwaye da ka gansu za ka ga manzan Allah? Ba ina nufin ka gan shi ƙuru da muzu ba, ka ga koyarwarsa. Suwaye tsakanin mu da su? Suwaye komai nasu na manzan Allah? Magana in zami mu ne muke cewa innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ka je ka tambayi sahabban manzan Allah, haka manzan Allah yake. Suwaye? Amma wai ahlus sunna wai su ne makiya manzan Allah. Abinda suke faɗa kenan, mutane kuma suna ji suna ma yadda. Ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakunansu abinda babu shi a cikin zukatansu. Mafi girman ƙarya da za a yi a duniya shine ka kalli ahlus sunna ka ce wai baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani da yake son manzon Allah, ba wani mai wa manzon Allah da'a ta gaskiya, soyayya da gaske kamar ahlus sunnati wal jama'a. Wanda yake zuwa masallacin nan ya ɗauki misali da ni, tun da yake sauraro na ya tuna akwai sanda na taɓa cewa abu ko sayyidina Abubakar na ce a bi shi, sa nake abu Allah abu manzon Allah. Wanda nake tara wa jama'a nake cewa su bi bayansa, su bi bayansa, ka kallon wai ka ce wai ba na son sa. In an jima na yi wata magana, ka ɗauko kilif ɗina ka datsa can, ka datsa can, ka jona can, ka yi kaza, sai ya ba da wata ma'ana, sai ka ce na zagi manzan Allah. Ka gan shi nan sun zagi manzan Allah, sun yi ɓatanci ga manzan Allah. Ba mu da lokaci ya ku bayin Allah masu girma, bari na gangara na ƙarƙare mana da wani misali. Abu ne sananne a wajen wanda suke rayuwa a wannan zamani cewa waɗanda suka saba wa ahlus sunna, babban makami da suke yaƙar ahlus sunna da shi shine da'awar ahlus sunna ba sa son manzon Allah, da'awar cewa ahlus sunna suna ɓatanci wa manzon Allah, da'awa wadda take ta ƙarya. Duk sanda suka yi da'awar, idan aka bi ta sai a tarar ƙarya suke. Amma saboda muna rayuwa ne a zamani da wawaye mahaukata su suka fi yawa, wanda ya zo icewa na ya zagi annabi yau, aka bibiya aka tarar ƙarya iki, gobe ya kuma faɗa, jibi ya kuma faɗa, kuma shine zai dawo gate ya kuma faɗa, kuma ka yadda, har sai an ƙara bi an tabbatar ƙarya ne, Sai kuma ka bar zancen, sai kuma ya ƙara faɗa, sai kuma ka yadda. Haka ake yi. To misalin mu da su da suke sukan mu da muna zagin manzon Allah, muna ɓatanci wa manzon Allah, kuma sun kasa tabbatar da haka, misalin mu su da su, mu da su kamar wani uba ne wanda yake da ‘ya'ya guda biyu, ɗaya ɗan yana da ƙarfi, ɗayan kuma malalaci ne. Idan an zo fagen karatu haka muke mu da su. In dai ai karatu ne, a ja baƙi a fasa, a karanta hadisin manzon Allah, ai bayani na ilimi, a kawo maganganun malamai, kai ba sai an gaya maka ba. A wannan fage mun fi ƙarfinsu. Shi isa sai dai su garzaya su tafi su haɗa mu rigima da hukuma. Mu kuma duk ɓarnarsu, duk girman ɓarnarsu, muna tsayawa ne mai mata raddi na ilimi, saboda muna da ƙarfin da za mu yi mata raddi na ilimi. To misalin kamar yaro ne mai ƙarfi da mara ƙarfi a gurin ubansa, a gurin ubansu. Duk lokacin da aka yi rigima tsakanin wannan mai ƙarfi da mara ƙarfi, sai mai ƙarfin ya mamake mara ƙarfin. Sai wannan mara ƙarfi ya garzaya wajen babansu, sai ya je ce, baba, wane yana zaginka. Tsakaninku da Allah, waye yake so ya zagi babansu a cikin mai ƙarfin da bai yi zagin ba, da yaron da ya riƙi ubansa a matsayin makami na yaƙar ɗan uwansa ta hanyar yi wa ɗan uwansa sharrin ya zagi ubansa? Rashin ganin girman manzon Allah ne haka kawai ba a zage shi ba ka ce an zage shi. Rashin ganin girman manzon Allah ne haka kawai ba a tauye darajarsa ba ka ce an tauye darajarsa. Rashin ganin girman manzon Allah ne ka mayar da annabi shine makaminka na yaƙar wa'anda suka saba ma. Rashin ganin girman manzon Allah ne. Me isa baka maida shehunka ko babanka shine makamin yaƙar wanda kake sabawa ba? Sai manzon Allah shine kayan wasanka? Shine kayan wasanka? To amma matsalar muna rayuwa ne a cikin al'ummar da ba ta da alaƙa da ilimi. Ba ta da alaƙa da ilimi. Amma ta ya za a yi na zo na yi rigima da kai ta ilimi, na yi maka raddi a masallaci, ka kasa kare kanka, haka kawai sai ka ji to ya zagi manzon Allah. Kuma mutane saboda wawaye ne, su mutane su aka mayar jahilai, aka mayar da su ba su san girman manzon Allah ba. In dai zan tsaya a nan na gama bayani na kaf, a watsa shi a social media, babu wanda ya ji zagin annabi a cikin bayani na, sai wani mutum guda ɗaya, ko su uku, ko su huɗu, ko su 10, su kaɗai suka gano. Wannan yana nufin ku gaba ɗaya da kuka ji bayanin ba ku san girman annabi ba, ana zagin su ko a jikin ku, ku jahilai ne, sai shi ne mai ilimi mai san annabi ya gano an zagi annabi ya gaya muku, kuma sai ku yadda. Abin da yake faruwa kenan, abin da ake yi kenan. An ɗauki kilif na Sheikh Lawan Triumph, an gutsire can, an datsa can, an cire can, an haɗa, ya ba da wata mummunar ma'ana. Yanzu dan Allah, tsakaninka da Allah, na zo na gama yin zance na tiryan tiryan, din na gabana da suka ji zancen kaf sun san mene bayani. Sai wani ya gutsuro wani guri, sai ya bari, sai ya tafi ya gutsuro wani gu, sai ya jona, sai zancen ya ba da ma'anar zagi. Da Allah, waye ya zagi annabi? Waye ya zagi annabi? Ni ko wanda ya wannan aikin? Amma ya lait, ya lait, ina ma da a ce in an taɓa gawa tana ji, sai dai ba ta ji, ba ta ji. Haka za a yi ta bayani, a yi ta gwagwarmaya, kuma za mu je gaban Allah zai mana hisabi tsakaninmu da wanda suka yi mana sharri, da wanda suka goyi baya, da wanda za su iya magana suka ƙi su magana, da wanda za su iya ba mu goyon baya suka ƙi ba mu, suka zuba ido ana zalunta mu. Bayan manzon Allah ya ce, wansur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka in zai zalunci ka hana shi, in ana zaluntarsa ka ba shi kariya, ka hana a zalunce shi.
Amma haka ake zuba mana idanu. Yau a kira mu wajen DSS, gobe a kira mu wajen 'yan sanda, jibi muna shari'a commission, gata ana kaza, a hana ka neman tuwo, a hana ka karantar da ɗalibanka, a hana ka kai ma zuwa ɗaukan karatu akan wani abu da ƙarya ce asali wanda ya aikin shi ya zagi manzan Allah. Me bambancinsa da wanda a kalmomi suna tarwatse ya ɗaɗɗauko su ya jajjera suka ba da ma'anar zagin annabi? Me bambancinsu? Abu ɗaya ne, ya rubuta zagin annabi, ya zagi annabi. Kamar haka ne ka ɗauko mabambantan kilif na bidiyo ka jajjona ka jajjona su ba da ma'anar zagin annabi, ka zagi annabi. Mai bidiyon ba shi ya zagi annabi ba, amma ba haka ake yi ba. Har sun je suna zanga-zanga a gari. Na yi mamaki, na yi mamaki, kuma wannan saƙo ne za mu tura wa gwamnan Kano, mu tura wa gwamnati. Alhamdulillah, duk gwamnoni ko duk shugabanni da jami'an tsaro da za su yi mana adalci sun san mu ba fitinannu ba ne. Zanga-zanga a gari ma ya saɓa wa aƙidar. Wanda yake zuwa wannan masallacin ya san jeren giyar huɗubobi da ne ta yi akan haramun ne a yi zanga-zanga. Haramun ne a yi fito na fito da shugabanni. Dole ne a yi musu ɗa'a. Ku kuka zaɓe su, dole ku yi haƙuri ku yi musu ɗa'a. Na karanta mana hadisin manzon Allah, ku yi haƙuri ko da sun dake ku sun ƙwace dukiyarku. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma wannan baya nufin kuma ba za mu yi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Gwamnan Kano mai ci ya buɗe wata ƙofa mummuna wadda watakila shi a gajeren tunaninsa da kasantuwarsa ba mai ilimin addini ba, bai yi hangen haka ba. Waɗannan mutane da suka ɗauki kwalaye suka je suna zanga-zanga ƙarya don tabbatar da ƙarya da yaƙar gaskiya, ka fito ka saurare su, wannan ka buɗe musu ƙofa ne cewa duk sanda kuka ga dama kuka kalato wani ƙarya da sharri, ku yi zanga-zanga ku taho gwamnatin Kano, gidan gwamnatin Kano. Ka nuna musu a ringa zanga-zanga akan waɗannan abubuwan daidai ne, ba laifi aka yi. To idan kuma za su ci gaba da wannan yawon zanga-zanga a gari, kamar yadda muka faɗa, mu ba aƙidanmu ba ce zanga-zanga. Akwai yiwuwar su je su farwa wani masallaci don sun saba yi, ko wata biyu ba a yi ba sun ƙona masallaci, sun ƙona gidan limamin, sun ƙona certificate ɗinsa na PhD, sun ƙona kwamfutarsa, sun ƙona abin hawansa. Akwai yiwuwar su fito zanga-zangan nan su zarce su je su yi ta'addanci a wani waje. Akwai yiwuwar kuma in suka je za su yi wannan ta'addanci, su kuma masu waje su ga ba za su iya zuba ido ba. Waye ya haifar da musiba da fitina a ban ƙasa? Wanda ya ba su ƙofa su ringa wannan yawon zanga-zangar zaga gari. Allah ya shiryar da mu. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, ya tabbatar da mu akan addinin gaskiya. Allah muke roƙo ya kare mu da fitina. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ya zaunar da unguwannin mu lafiya. Allah ya ɗaukaki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanzar da ambatan manzon Allah a ban ƙasa. Allah ya sa ambatan manzan Allah ya murƙushe ambatan duk wanda yake ƙasan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.